بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
To wannan sura ana ce mata suratul Nisa'i. Ita ma madaniya ce, Madina ta bayan hijira ta sauka. Ayoyinta wato 105, 175 ko 176 ko 177. Abinda a maudu'in ta kan layin abinda take karantarwa menene subject na ta ya za a ce mata a cikin wasu Hausa? Kan labari wanda yake shi take karantarwa. Al-ahkamu shakhsiyya, hukunce hukunce waɗanda yake sun keɓanci mutum shi kansa. Warrawa bi sannan da abubuwan da sun ka ɗaure mutane baina banil bashar, tsakanin ne da mutane, wato amalmarayya da cinikai da wane ne na masu rauni, su ma bainan tsakanin su wa su ma bainahu baina khaliqin, ko tsakanin su da Allah. Kun ga kenan al-ahwalu shakhsiyya kamar shari'a ko ta wato jurisdiction nasu ne wannan. Za mu ji. To bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wannan khitabun ya ummu hukumuhu al-mukallafin, wannan hukunci ne duk wanda abbaligi mai hankali hukuncin sa ya hade. Inda nuzul, lokacin da aya ta sauka, wato duk wanda adda a hankali baligi hukuncin nan ya haɗe shi. Wa man sayantazimu fi hulkin, da wanda duk zai ƙaru cikin zama baligai tun da wannan lokaci har yanzu har gobe. Min al-mawjudin na samani wal hadithin da sababbi ba da zalika bayan haka nan ila yawmil qiyama, ila dini ta tahi gida har zuwa ranar kiyama. Fa innal ijma'a munaqidun ala anna akhir al ummati mukallafun bima kullafa bihi awwaluha. Wato malaman duniya na musulmi duk sun taru sun yarda cewa wato ƙarshen wannan al'umma an aza masa aiki kamar yadda an ka aza mana da abin da an ka aza mana farko. Babu wani abu wanda an ka aza mana farko wanda ba aza mana ba. Duk abin da an ka ce su yi, mu ma an ce mu yi. Kama nuna biyu anhu qawluhu alayhi salam, kamar yadda magana annabi ke cewa alhalalu ma jara ala lisani, halal shi ne duk abin da ya gudana ga harshe na nace halal ne ila yawmil qiyamah, zuwa ranar kiyama ba mai iya canza shi ko haram ne. Wa lafzun nasi, wato lafzin da an ce ya ku mutane, yashmalu dhukura wal inath, ya hada maza da mata, ya maza da mata gaba ɗayan kace mutane, wato hakikatan, wato ya ku mutane maza da mata, ittaqu rabbakum, ku ji hukunce hukuncen Ubangijinku, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron azabarki. Ta yaya za a ji tsoron azaba? Shine ai mai ta'a. Wa gallaba dhukura ala inath, bai ce ittaquna ba, ku yi tsoro ku mata, sai ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, kamar zalla maza ne, akwai maza da mata. Wato ku ji tsoron Ubangijinku allazi khalaqakum, wanda yake shi ya halitta ku, kuma ya halitta ku ya sanya ku asali guda, min nafsin wahida, daga rai guda, shine Adam. Wato kowa dan uwan juna ne ta kiki. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma wato abin nan uwan nan da an ka halitta uba guda, uwan nan kuma ba an yi halitta ta daban bane, balle ka ce kila ya ɗauko halin uwa na daban, don haka yayi mugun hali. A'a, sai da an kai ran guda, sannan an ka ɗebi juz'in ta ita ran an ka halitta uwa. Kun fahimta ko? Wato ita ce Hawwa bil maddi, Hawwa'u min dil'in min ada'i, wato wani abin nan haƙarƙari a waza daga cikin haƙarƙarinta, wato a haƙarƙarinta na ana hagu an ka ɗebo an ka ita. Saboda haka wato ashe kenan mutane fari baki waya wane ne duk kamar ta kai suke, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Saboda haka in ka cuci wani, ka cuci ɗan uwanka shaƙiƙi.
Wa basta minhuma rijalan katiran, ya watsa daga maza, daga Hawwa da Adam da Hawwa, rijalan katiran wa nisaa, ya watsa abin nan maza da yawa sannan da mata su ma masu yawa, duk da gare su an kai so an ka watsa an ka kawo Najeriya. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, ku ji tsoron Allah ya ku mutane, allazi tasaaluna bi, wanda kuke roƙon juna game da shi. In za kai kace don Allah wane min kaza, don Allah wane gari kaza, don Allah yi kaza. To wannan tunda kake gama shi da kake gama wannan da Allah, ashe kai ma ka ji tsoron Allah din. Kun fahimta ko? Kada ka yaudara ka hada shi da Allah, kai ba kai don Allah. A shi ma bainakum, wato kuna roƙon juna game da shi tsakanin ku. Yaqulu ba'alukum li ba'al, sashen kuna ce masa sashi, as'aluka billahi, ina gama ka da Allah, ina roƙon ka don Allah, wa unsiduka billahi, ina gama ka da Ubangiji. Ku ji tsoron Allah nan da kuke gama kanku da shi. Wattaqul arham, kuma ku ji tsoron zumunta, kada ku yanke ta. Ai an ta kada uwa, kada ku yanke zumunta. Duk inda ka cuci wani dan uwanka ko ni nisan shi, wato ka kace zumunta wadda Adam ya hada su da Hawwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Kun fahimta ko? Wa kanu yatanashaduna bil arham, wata qira'a an karanta wal arhama, wato ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron zumunta. Ko an tasaaluna bihi wa bil arhami, kuna tsoron ku ji tsoron Allah da kuke roƙon juna da shi, kamar yadda kuke roƙon juna wani don zumuntar da tsakanin mu. Kun fahimta ko? Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah ya zama mai tsaro akan ku, hadiran mai tsaro li amalikum ga ayyukan ku, fa mujazikum, mai sakan fa muku ne da ayyukan nan da kuke yi. Ai lam yazal muttafin bi zalika, Allah bai gushe ba har abada yana nan yana kallon ku, duk abin da kun ka aikata yana sani, kuma duk cutar da kai ka wa dan uwanka ta titi, kuma ka saba ma alƙawarin Allah da ya haɗa ku.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
To wa hadhihi al-aya, wato ita wannan aya ta farko da anka ambata, da anka ce ku ji tsoron Allah, ku ji wannan aya ta farko da anka ambata, wato akwai, wato in mutum zai fara magana, shi fara magana wadda za ta sanar da abin da zai yi magana a kai, shine husnul matsala. ثم شرع في بيان موارد الاتقاء, sannan ya shiga ga ayar da aka fi da abin da bayan ta zuwa ƙarshen sura, yana bayyana wa wuraren haɗuwa wa mazanihi, da wuraren da ake zaton haɗuwar mutane, kuma da yadda za a yi hukunce hukunce. Fa qala, ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu. Kun ga ya fara da marayu masu rauni, wato asika ƙanana, al'aula la aba lahum ko wato mawarid al-ittiqai, wato wuraren haduwar, wato wuraren da ake tsoron Allah, ko kuma wuraren abin da zaton abin da tsoron Allah. Wa atul yatama, ku ba marayu ƙanana, al'aula la aba lahum, waɗanda ba su da ubanni, domin ko da ƙarami ne in yana da uba ba maraye ba ne, ubansa adda hakkin ya tsare dukiyarsa. Al'aula la aba lahu, shi yake ake shiga. Qaddama al-kalama fi ma yata'allaqu bin ya fara da magana akan abin da ya shafi marayu, li izhari kamalil inati bi amrin, domin cikin masu rauni kuma an fi damuwa da sha'anin ƙananan yaro inda ba su da ubanni. Wal khidabu lil awliya, maganan nan kuma waɗanda awwaliyai yaran na cikin hannayensu, wal awsiya ko waɗanda an kawo uwa wasiya da dukiyarsu da komai ga su ƴan ƙanana. Ku ba su amwalahum dukiyoyinsu idza balagu rashidin, in sun balaga suna shiryayyu, ko da kun balaga in ba shiryayyu ba ne za a ba su dukiyar sai ya taimaka wata yana ci da ita. Wala tatabaddalu khabitha bil tayyib, kada ku musanya abu wanda yake ba ya da kyawu haram bi tayyib da mai kyawu. Kada ku ɗebi dukiyar ku wadda an mugunya ku sa cikin dukiyar ku, ku ɗebi tasu ku musanya. Ai la ta khuzu, kada ku amshi halal matsayin haram, kama tab'aluna min ahli al-jayyid min mali al-yatim, kamar yadda kun ka saba yi Ku ɗaya da mai kyawu daga cikin dukiyar maraye ku sa wanda yake bayar da kyawu, wa ja'al radi min malikum, ku sanya wanda yake bayar da kyawu daga cikin dukiyar ku makanin matsayinsa. In hatsi ne ko dabbobi ne, sai ku ɗaya masu kyawu ku tura musu waɗanda ba su da kyawu. Wala ta'kulu amwalakum, ya jama'a, kada ku ci dukiyoyin marayu alhali malmumatan ila amwalikum, kun tara cikin dukiyarku, ku haɗa dukiyarku da tasu don ku canye. Innahu kana huban kabira, shi yin haka nan fa ya zan babban zunubi, ko babban zunubi wanda yake ya wuce kabira ko mai girma, babban zunubi kato mai girma, babban marayu alhali malmumatan ila amwalin, kun tara cikin dukiyarku, ku haɗa dukiyarku da tasu don ku canye. Innahu kana huban kabira, shi yin haka nan fa ya zan babban zunubi, ko babban zunubi wanda yake ya wuce kabira ko mai girma, babban zunubi kato mai girma, babban zunubi ne. To ci gaba.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wa in kuntum alla tuqsitu fil yatama, ba an ce kada ku yi zalunci ga dukiyar marayu ba. To a wato nan marayu ya shigar da duk mai rauni, don haka an kace in kun ji tsoron kada ku yi zalunci, kada ku yi rashin adalci cikin dukiyar marayu, to fa fil mu'amalati bihim tabsil, akwai hukunce hukunce daki daki cikin wannan mu'amala. In dai kana so, in kana tsoron ka yi zalunci, ka zama ka yi adalci da cikin dukiyar marayu, to karatu ne fa mai yawa, saurara. Wa ahkamu, akwai hukunce hukunce, satubayyanu lakum, za a bayyana muku. Wa hifzuha yuzilu ankum al-khawf, in kun tsare waɗannan hukunce hukunce, to tsare wannan hukunce hukunce zai kore muku tsoro fi adamil ibqashi, ta rashin adalci fihim, wato ga marayu. Wa yusa'idukum fi taqwa, kuma tsare waɗannan hukunce hukunce zai taimake ku ga tsarewa ga tsoron Allah, wato tsarewa kai daga azabar Ubangiji. Wa ta'ati li rabbikum, kuma zai taimake ku ga yin ta'a ga umarnin Ubangiji. Kuma bada'a, sannan ya fara fi tafsilil ahkam, wato in kuna tsoro to gashi, wato fi tafsilil ahkam, wato ya fara ga bayyana hukunce hukunce daki daki. Wa adkhala fil yatama kullu da'ihin, wato da yake marayu ya shigar da duk mai rauni. Wa illam yakun yatiman, ko ba mai rauni ba ne, mutumin nisa'i, kaman mata, wa suha, da wawaye waɗanda yake ba su da hankalin tsare dukiyarsu, ko ba maraye ba, ko masu shan taba, ko masu shan taba, ba wani rashin hankali ba ne mutum ya wawaye ne, duk rauni rauni ne gare su. Duk inda ka ga mutum na wani aiki irin na wasa, ai raunin hankali ne. Wasu da wawaye, walwarasati, da magada, ko wanda za a waye abin a yadda yake ɗauka dukiya ya bayar. Akwai wata da ta wuce wannan da kaga mai bambadanci na yi hankali da ta wani dan wani wanda ya san abin da shi yana da hankali, don kace na shi zai baka. Kun fahimta ko? Haka nan magada mutlaqan, manya ne ko kanana, duk rauni gare su. Wasu haka nan tsofaffi maza, wal ajaib, da tsofaffi mata, wa ashabil hukuma, da masu hukuma, sai suna faɗa suna jayayya wajen da mutum ya samu shari'a da wani rauni gare shi, da alƙali ya ce kawo in taimake ka, har musu makarkata yake ya ɗebo ya bashi, a sai ba da hankali ke wato yana da rauni. Kun gane? Kama ya fi mufassalin, kamar yadda zai zo wato daki daki. Faƙala, sannan ya ce in arabtu ma'rifatu zalika, in kuna son ku san waɗannan hukunce hukunce, to ya fara da a maganar mata. Fankihu ma tsaba lakum, ku aure abin da yayi muku daɗi, minan nisa'i, daga mata, masna wa thulatha wa ruba. Wato kun ga mata masu rauni ne. Can da zamanin jahiliya sai mutum ya auri abin nan 10, 20, 30. Har nan cikin Najeriya akwai masu aure har yanzu haka nan ko. To kuna iya auren abin da ya muku daɗi, banda wanda shari'a ta hana yana nan tafe. Wato ko biyu Ko uku uku ko huɗu huɗu, ai isnain isnatayn isnatayn ko talatan talatan aw arba'an arba'an, huɗu huɗu. Wala tazidu ala zalika, kar ku ƙara akan wannan. Fa in tabtum, in ko kun ka ji tsoron Allah ta yi ba za ku yi adalci ba tsakanin su wajen ciyarwa ko raba kwana, fa wahidatun, ku tsaga guda, ai in ku zuwa ku tsaga guda ku aure ta ita dai. A wuce tasaru alama malaka da imani, ko ku tsaya ga abin da hannayen ku suka mallaka in akwai bayi. Sai laysa lakum min al-huquq ma li zawja, domin ba su da haƙƙi kamar yadda yake ga matan aure. Wato dan ne an ka ce haka? Domin in an ka ji yaƙi kafa kafirai an ka samo abin nan bayi, aka taho aka sa su gida, a ko da an ka sa su sun ka haifa ya'ya, kamin a jima ƴaƴan sun yawa sai su jawo dangin su, kawunan su na wancan, kamin a jima an san abu guda. Tunda uwarsu daga cikin take, misalin yaƙin inyamurai da an ɗauko abin nan yaƙin musulunci ne an ka ɗauko su, da yanzu da mu da su an san abu guda. Da zon Allah ɗaya san jikan inyamurai ya cikin mu.
فكلوه هنيئا مريئا.
To wa atun nisa sadaqatihim, kuma ku ba mata sadaƙin su, wato sadaƙoƙin su, jam'u sadaqatin wa huwa muhuruhun, sadaqin su nuzila, wato da daɗin rai, ku ba su da daɗin rai kamar yadda kake ba da kyauta da daɗin rai. Mace in ka yanka mata sadaki ka biya ta sadakin ta da daɗin rai, don da shi za ta yi kayan ɗakin da za ta zauna. Wa in kunna lakum an shay'in minhu nafsan, in sun ka ji muku daɗin rai da wani abu sun ka ce mun yafe ma kaza bayan tabbatar shi, kun san da ko ai ba an ku in rai ku ta ji daɗi lakum gare ku an shay'in daga ragewar wani abu na sadaki, ko habna ku lakum sun ka ba ku, wato sadaki misalin yana ₦1000, kace ba ni naira 500 500 na ɗauke ma. Fakulu, nan kun samu ku ci shi hani'an mai sauƙi mai daɗi, mari'a mai sauƙin haɗiya, wato babu laifi kenan. Ay mahmud al-aqibati ladar da babu cuta gare shi akan su fil akhirati da lahira. Wa hadha hukum fi akal sadaqa asdiqa, wato wannan hukunci ne da cin sadaƙoƙi asdiqa ne ba abin nan asdiqatin nisa, sadakin mata, inda zai ce ta yafe ma wani abu, amma ba ya halatta ta ce a ɗaura aure babu sadaki gaba ɗaya. Kun fahimta ko? Wal wuqufi ala hududillah fihi adlun, tsayawa ga haddodin Allah to akwai adalci. Wa mujawazatuhu jawrun, ƙetarewar abin da Allah yake a yi zalunci ne, wa zulmun kuma zalunci ne. A sai kenan wanda ya ci sadakin mace ya yi zalunci.
Ko da ubanta ne.
Ko ubanta ne. Har ya hala babu inda ya halatta kai ƙarar uba saboda ya ci dukiyar ɗansa sai inda sai da sadaki. In ya ce ne sadaki yana da kai ƙarar shi abin nan da kotu.
أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
To sannan ya shiga kuma ga bayanin hukuncin wawaye wa hajrihim da hana su da hajrihim ma amwalihim, wato wawaye sai an su dukiya su ba abin da ke ta kallon da banza. Fa qala yake domin suna na cikin adalci, kada ka ga dukiya ana kannarta kana da iko ga wannan ka bar shi ta kanna, kai zalunci kenan kai da ka ƙyale. Wala tutuha amwalan, kada ku mubazzirina suna ta watsi da ita min rijali ta gare su akan su fil akhirati da lahira. Wa hadha hukum fi akal sadaqa asdiqa, wa wannan hukunci ne da cin sadaƙoƙi asdiqa ne ba abin nan asdiqatin nisa, sadakin mata, inda zai ce ta yafe ma wani abu, amma ba ya halatta ta ce a ɗaura aure babu sadaki gaba ɗaya. Kun fahimta ko? Wal wuqufi ala hududillah fihi adlun, tsayawa ga haddodin Allah to akwai adalci ciki. Wa mujawazatuhu jawrun, ƙetarewar abin da Allah ya ce a yi zalunci ne, wa zulmun kuma zalunci ne. A sai kenan wanda ya ci sadakin mace ya yi zalunci.
Ko da ubanta ne.
Ko ubanta ne. Har ya hala babu inda ya halatta kai ƙarar uba saboda ya ci dukiyar ɗansa sai inda sai da sadaki. In ya ce ne sadaki yana da kai ƙarar shi abin nan da kotu.
أموالكم الذي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
To sannan ya shiga kuma ga bayanin hukuncin wawaye wa hajrihim da hana su da hajrihim amwalin, wato wawaye sai an duke su ba abin da ke ta kannata da banza. Fa qala yake domin shi ma na cikin adalci, kada ka ga dukiya ana kannata kana da iko ga wannan ka bar shi ta kanna, kai zalunci kenan kada ka ƙyale. Wala tutuha amwalan, kada ku mubazzirina suna ta watsi da ita min ar-rijal wan nisa'i al-kibar, suna da abin manya ne ko maza ne ko mata, ku bari su ta watsi da dukiyar, kada ku bari, kada ku ba su amwalahum dukiyoyin su, ay amwalahum allati fi aydikum, wanda cikin dukiyar ku, domin duk wanda an wawa dukiyar sa tana cikin hannun waliyan, to kada ka ba su tun da ke ba. Allati ja'ala Allahu lakum qiyam, wanda yake ita dukiyar Allah ya sanya muku ku zama masu tsayuwa a kanta, ai kam ai ta qumu zuma a cikin wanda yake tana tsayuwa da rayuwarku wa salahi auladikum da jarin ƴaƴanku, fa yudayyi'uha, kada ku sa ta ga hannayenku su halaka ta fi dai wata ba inda ya dace ba. Wa fi qira'atin qayyima jam'u abin qayyima ay qiyama fa jam'u qayyima ma ta qumu bihi amtu wanda yake jin daɗi ko kaya suna iya tsayuwa da su, kada ku sanya dun ma tuqawwamu bihi amtu. To wa warzuquhum fiha, ba su abinci daga cikin dukiyarsu, ai ad'imuhum min ciyar da masu dukiya daga cikin dukiyarsu, amma kada ku ba su da wawaye ne. Wa kasuhum, ku ba su tuwa, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu ko magana mai kyawu, ai iduhum idatan jamila, ku musu alkawari alkawari mai kyawu. Duk da kai hankali ka iya riƙe dukiyarka, to za ni ba ka abirka ni ƙa'in ka ce za mu ba su amwalin dukiyarsu idan ka bi sun ka ce wato kenan kai ta ƙoƙarin karantar da su da shiryar da su in sun shiri don a ba su dukiyarsu. To ci gaba.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
To wabta da kama ku jarrabi marayu gabanin balaga su su dinin ga addinin su wa tasarrufin fi awalin, sannan da abin nan tasarrufin su ga dukiya da suke biye da dukiyar su, ku dora jarraba su kuna kan ba su wani abu kuna ganin da suke riƙewa, kada ku ɗauka gaba ɗaya ku miƙa musu. Hatta ya balaga nika har lokacin da sun ka isa aure, ai faru ahlan lahu sun cancanta su aure bil islam, shine sun balaga sun kai sun yi mafarki aw sun ko sun kai da shekarun balaga. Wa huwa istikmalu 15 sana, wato shine mutum ya cika shekara 15 inda Malik ko 18. Fa in anasu min rusulan, in kun ka gane kun ka ga shiryuwa gare su, ai salahan fi dinin, kun ga kyautatuwa ga addinin su da kuma suna da tsare dukiyar su, fadfa'u ilayhim amwalan, su miƙa musu dukiyoyin su. Wala takuluha, kada ku ci dukiyar na ta ya ku waliyai israfan don banna, ai da gaida haƙƙi halin ba da gaida haƙƙin ba da dalili ba wannan halin. Wadda dara an yi kabaru, kada ku zo ku yi ƙoƙarin canje dukiyar wato da gaugawa tun ba su balaga ba, ku yi ƙoƙarin kashe dukiyar tun ba su balaga ba, su san abin da suke ciki. A risa da fa yalzu mukun taslimuha ilayhim, zan bari mu yi ƙoƙari mu halaka don kada su girma su abin da sai karan mu alizumta muna ba su. Wa man kana ganiyan, duk wanda ya zan kuma wadatacce daga cikin waliyai, wato yana riƙe da dukiyar maraya, faliyar sa alfi kan kansa kada ya ci dukiyar, ay ya ufa an mali yatim, ya kan kansa daga dukiyar maraya, wa lam tanuna akali, kada ya ci.
Wa idza man kana faqiran, wanda yake shi ko fakiri ne ba ya da, amma ga ta an sa dukiyar maraya cikin hannunsa. Hal ya kul bil ma'ruf, shi ba laifi shi fatauci ciki, wato kamar kirani shi da abin da an ka sani ga shari'a, wato shi da haƙƙin sa ya ci. Kun fahimta ko? Wato abin nan bi kadari ujratu amali, ya ci gwargwadon ijara aikinsa. Fa idza dafa'tum ilayhim amwalan, in kun ka miƙa musu dukiyoyin su, wato lokacin da mutum ya zan baligi ya shiryu ga dukiyar su za ka bashi, to kada ka bashi daga kai kai shi. Kun fahimta ko? Wa ashidu alaihim, ku shaidar mutane ku taho ku gani ga dukiyar wani wadda ubansa ya bar muku, ga yadda take, ga yadda ni fatauci da ita, ga yawanta, ga komi, ga lissafi, sannan ku miƙa musu. Innahum takallamu, wato ku shaidar na shafin karɓa, wa bari'un kuma ko kun barranta, li Allah ya ka khilafun, don kada wani saɓani ya auku bayan aikin girma. Wa takan wa tarji'u ila al-bayyin, ku koma zuwa ga shaida. Wa hadha amru irshadin, umarni ne na shiryarwa. Kun gane ko? Don tsoron kada ku yi zalunci. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai lissafi, hafizan mai tsaro da amala khalqi ga ayyukan bayansa, wa muhasibun kuma ya isa ya zama mai musu hisabi. Wa hadha hukmu amwali suwa, wannan ita ce dukiyar, ita ce hukunci ne hukuncin dukiyar wawaye alkibari waɗanda an manya min rijal wal nisa, maza da mata, wal qa'imin ala amwalin, da waɗanda yake kuma hukuncin wanda sun ka tsayu ga riƙe dukiyoyinsu. Fal muhafazatu ala hadhihi al-ahkam, wato arewa ga waɗannan hukunce hukunce adlun adalci ne. Wa mujawazatu, ƙetare wannan hukunce hukunce zulmun wa jawrun, zalunci ne kuma karkacewa ne daga hanyar Allah. To.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To wa fi ma yata'allaqu bil mirath, ga abin da kuma ake ratayuwa ga gado, idza ma ta mutum ya mutu wa taraka al aulad, ya bar ya'ya dhukuran wa inasan, maza da mata. Ga abin da an kace lil rijali nasibun, maza suna da rabo daga cikin dangi, wato hazzun rabo min matar kalwa dan ga abin da ubanni su uwa da uba suka bari, wal aqrabuna dangi na kusa waɗanda sun kafi kusa. Walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo min matar kalwa dan ga abin da uba da uwa sun ka bari, wal aqrabuna dangi waɗanda na kusa, mimma qalla min abin da ya karanta na dukiyar au ƙasar ko yayi yawa. Ai ja'ala Allahu nasiban, Allah ya sanya shi rabo mafzulan wanda an ka yanka maqatu an bi taslimi ilai, wato kowane yana da rabon da za a miƙa masa, za a yi magana a kansa. Wani yana da kaza ɗaya bisa biyu ko ɗaya bisa uku ko ɗaya bisa biyu ko ɗaya bisa huɗu ko ɗaya bisa takwas ko ɗaya bisa biyu bisa uku ko ɗaya bisa uku ko ɗaya bisa shidda. Wato domin wannan su ne a sallayyan rabo. To ci gaba.
وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
To wai za haka zai kasance masa ulul qurba, in ya zan dangi sun ka halarci rabon dukiya, mimman la yarsu, cikin su akwai waɗanda ba su gado amma sun taho za a rabon dukiya, wal yatama kuma marayu waɗanda yake ba dangi ba ne dai suna buƙatar taimako, wal masakin da miskinai, farzuquhum min, ku dan ba su wani abu daga cikin dukiya, ana iya ɗan ɗiba sadaka a ce musu gashi qabla al gabanin rabo. Wa qulu ayyuhal awliya lahum, ku ce waɗannan da na taho na masu neman sadaka, ku faɗa musu ƙaulan ma'rufa, magana mai kyawu. Ai idza kana alwarasu sigara, in yara ƙanana ne to waɗanda taho suna neman su samu wani abu daga ciki, ku ce to ku yi hankuri, wato magana mai kyawu, bi an ta'tazuru ilayhim, ku ce wannan dukiya ba ta mu bace, innakum la tamlikuna, mu ba mu mallaki wannan dukiya ba, wa annahu lisigar, dukiyar nan ta ƙananan yara ce. Wa hadha mansukh, wannan ma an shafe shi, wanda ba ya da rabo ba a ba su. Wakila la, wani ya ce da ba shafe ba, walakin ku hawa nan nasu ta cikin mutane sun yi abin nan Sun walakanta barin sa wa alaihi bisa ga wannan wa huwa nabi mustahabbi ne wa an Ibn Abbas wajibun, wato in ya zan ya sun halatta dan yan musu wani abu, amma kuma ai magana mai kyau.
Sun kayan gado ne?
Eh.
Wanda ba su da haƙƙi.
Wanda ba su da haƙƙi da kamar yana yiwa wani ya zauna da shi an kai noma da shi an kai kaza duk abin nan. Yanzu mutum ya mutu bai da gado, kaga ba a dubi haƙoƙinsu a daidai musu. Amma kuma lokacin da wasiya tana tafi, wasiya ba ce a bayar ba, kuma a yi musu magana a ce wannan ba kayan mu ba ne, ba kayan mu ba namu ba ne. Amma kada a ce abin nan wanda ya wanka a bashi riga, a bashi kaza, a bashi kaza, wannan bai cikin wannan.
Ƙwaryar wanki, akwai ƙwaryar da ake wanki da kaske, akan cika ne tsaba a ba su malami.
To in ya zan kai ka abin nan wanda da cikin mutane yake bari in bashi sadaka, babu laifi, amma in dai daga cikin dukiyar mutum ne ba ya halatta, har dai akwai ƙananan yara.
خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
To wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim, wato wannan gargaɗi ne ga waliyai, wato in ya zan dukiyar da an sa hannunka kamin ka raba wa magada, ka ji tsoro da ne na wuta kai ce suke ci cikin sannan su, li'annahu yaqulu ila hada, domin duk abin da kun ka ci zai koma wuta. Wato kun ga wato dukiya haram ko wace ba sai wuta ce tun da nan duniya ba, kamar dukiya biyu, ita ce dukiyar maraya wadda mutum ya ci da zalunci, ko kuma malami ya karkatar da ayar Allah ya don abin nan don ya samu wani abu, shi kuma wuta yake shi ne ma ya kuna min nar. Wa sayaslawna, kuma za su ƙone da sa'ira, wuta sa'ira, naran shadida, wuta mai tsananin ƙonuwa, ya kai ƙone da suna ƙonewa ciki. To ci gaba.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To daga cikin mu'jizatul Qur'an, wato rabon gado ya bayyana shi cikin aya uku kawai, wanda yake wato malamai kamin su bayyana shi ga mutane suna yin littattafai manya-manya, amma cikin aya uku kawai an ka bayyana shi, aya biyu haɗe, aya guda ƙarshe, kamar yadda za mu gani. Yusikumullah, wato Allah na umarnin ku umarni mai tsanani, shine wasiya, tahi umarni na al'ada. Wato Allah ne muku wasiya, yana muku umarni mai tsanani fi sha'ani auladikum, ga a sha'anin ƴaƴanku waɗanda an ka mutu aka bari, wato wajen raba musu dukiya. Lizzakari mislu unsayin, a ba namiji kwatankwacin rabon mace biyu, idan ijtama'na ma'ahu, in ya zama mata sun ka haɗu tare da shi, falahu nisfu ma, yana da rabin dukiya, wa lahuma biyu su kuma suna da abin nan, suna da rabi.
Fa in kana ma'ahu wahidatun, in ko guda ce tare da shi, falaha sulusan da sulusi wa lahu sultan, shi kuma aka sa uku ba shi kashi biyu, ita da kashi guda. Wa in farada hadal mal, in ya zan shi kadai ne kuma, to sai ya kwashe dukiya duka. Da to fa in kunna, wato in wato ƴaƴa mata sun zan nisa'an, duka mata an ka bari ba bar namiji ba, fauqa isnatayn, fiye da biyu ko kuma daga biyu, falahunna sulsa ma tara, wato suna da sulus, suna da bibin abin da ya bari, wato sai a saka dukiyar mamaci uban su kashi biyu, kashi uku, a ba su kashi biyu. Wa kadal isnatan, haka nan biyu su ma, wato abin nan fauqa nan, wato kamar a ce daga, ba fiye da, daga biyu kenan. Li'annahu lil ukhtayn, domin shi biyu ɗin nan, wato kashi biyu daga uku sai ke ba ƴan uwa ciki kai ko li abbai, ko ƴaƴa sun yi su kusa. Bi qawlihi falakum sultan mimma tarak, fa kuma aula, saboda ka ƴaƴa mata sun cancanta, li'anna al-binta tastahiqqu thulutha ma'a zakari. In ya zan akwai ɗa akwai ɗiya, to ɗiya za a ba ta ɗaya bisa uku. Fa ma al'unsa aula, to in tana tare da wata mace ba ƴar uwarta, kun ga kenan ba a kafa ta daga sulusin. Namiji ma bai hana ta sulusi ba, balle mace ƴar uwarta, saboda ka ba ta sulusi da kan sulusi ya zan sultani. Fauqa qila silatu li dab'i tawakkul ziyadati nasibi bi ziyadati al-adad, wato da an kace fauqa, wato don a nuna kenan idan sun wuce biyu, wato ba za a ƙara abin nan fiye da biyu bisa uku ba, komin yawan su ba a ba su dukiya duka. Lima fuhima istiqaqul bintayn as-sultayn, lokacin nan ko mutum ya'ya biyu suna da sulusi biyu, min ja'al sulusi lil wahidati ma'a zakari. To kada a ce kuma wato in sun fi biyu, wato za a ba su a fiye da sultaini. Suna nan dai ba su wuce rabo biyu daga uku, ko ni yawa su inda babu namiji tare da su. Wa in kana wahidatan, wato in ya zan guda ce, wato mutum ya mutu ya bar diyarshi guda kawai, falaha nisfu, sai a bata rabin dukiyarsa, saura ga magada waɗanda yake ba ita ba. Wali abawaihi, ubanninsa, wato uwa da uba, domin da Larabci ana rinjayar da uba akan uwa, akasin Hausa, ga Hausa sai a ce uwayensa, wato kamar an mai da uba mace, da Larabci aka faɗi. Wato uwa da uba su kuma ana ba kowane ɗaya daga cikinsu ɗaya bisa shidda, wato a kasa dukiya kashi shidda ba kowane guda guda, uba guda, uwa guda. Mimma taraka, ga abin da shi mamaci ya mutu ɗansu, in kana lahu walad, in yana da ɗa namiji ne ko mace. Wa nuqtatul badli, abin da yasa an kai amfani da wannan badali din, abin da muka yi ifadatu annahuma la yashtarikani fi, da an kace mun kulli wahidin, ga kowane ɗaya, don kada a ce za uwa da uba za a tara su ga sudusi, kowane shi ɗaya a bashi. In yana nan sai ya hana kaka wanda ya haihi uban wanda ya haihi wanda ya mutu, sai a bashi sudusi, ba zai gado duka ba. Wa bil abi al jadd, kuma an rinƙarisar da abin nan kaka da uba. In babu uba sai kaka ya tsaya matsayinsa. Fa in lam yakun lahu waladun, in shi wanda ya mutu ba ya da ɗa, wa warithahu abawahu, amma ubanninsa sun ka gade shi, uwa da uba kawai suka gade shi, ko kuma tare da mata ko tare da miji. Fali ummihi sulus, uwa sai a bata sulusi ɗaya bisa, sai a kasa dukiya kashi uku, wato a bata kashi guda, sannan shi uba a bashi, fali ummihi sulus, wa in lam yakul lahu walad, in bai da ɗa, wa warithahu abawahu, ya zan ubanni sun ka gade shi, uwa da uba, to sai a kasa dukiya kashi uku a ba uwa kashi guda. Wannan shine fali ummihi sulus, sai a ba uwa sulusi, wato sulusul mali, wato dukan dukiya za a kasa uku a ba ta kashi guda. Sai fa in ya zan wanda ya mutu, mace ce ta mutu ta bar uwa, ta bar uba, ta bar mijinta, to nan sai a kasa dukiya kashi shidda, a ba miji rabi, a ba uwa ɗaya bisa uku na abin da ya rage, wato sai a ba ta guda, kun san an ba ta ɗaya bisa shidda kenan. Sannan kashi biyu a ba uba. Ko kuma mutum ya mutu ya bar uwarsa, ya bar ubansa, ya bar matarsa, Sai a kasa dukiya kashi huɗu. Mata a ba ta kashi guda, sannan abin da ya rage a kasa shi kashi uku a ba uwa, wato a ba ta kashi guda kenan, sannan sauran da ya rage a ba uba. Kun ga tun kenan an ba ta rubu'i na. Eh, shi ne hajibi, shi ne abin nan, shi ne asibi ba hajibi ba. In kana lahu ikhwatu, in shi wanda ya mutu yana da ƴan uwa biyu ko abin da ya fi yawa, maza ne ko mata, wato fali ummi sudus, wato sai su hana uwa gadon sulusi ta komo ga ta ba su. In hanta ko da yawa mai zaton ɗansa ya fi amfani da shi, sai yutuhu al-miras, ba shi gado, fa yakunu al-abu an fa al-hali uba ya fi amfani dan shi ne zai yi kai masa addu'a, ko kuma aka ci. Wa innamal alimu bi dhalika huwa Allah, wanda ya san mai amfani da mai cutar Allah. Fa farada lakum al-miras, don haka wato ya ɗauki shi zai raba gado da kansa. Faridatan min Allah, wannan farilla ce daga wajen Ubangiji. Abinda farilla yankawa, wato shi ya yanka yake ga kowane abin da ake ba shi. Inna Allah kana aliman bi khalqi, Ubangiji ya zama maka ne ga halitta, hakiman ko mai hikima shi ma dabbara hulun ga abin da yake ya muku. Ai lam yazal mutasawwan bi zalika, wato ba ya zan can baya ba ne, har yanzu yana na haka. To ci gaba.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك.
Kamar yadda an ambata. Wato nan ya jinkirtar da wata qadimul wasiyati ala dayn wa in kana mu'akhkhara anku. Wajen in mutum ya mutu ya bar wasiya, ya bar bashi, to sai an fara hidda bashi sannan a komo ga wasiya. Amma nan ga nassin Qur'ani ya ce sai bayan wasiya sannan bashi ko bashi, domin a nuna muhimmancin sa. Domin bashi shi an san lalle ba daidai. Wato an ka gabatar da wasiya don a san muhimmancin ta, in mutum ya yi wasiya za a daidaita matuƙar dai ba ta wuce sulusun dukiya ba. A ba kuma abu na uku abin da yasa Allah ya raba gado da kansa, domin in an bar mutum da kansa sai ya wa uba abin wawa ba ce ubana ne, ko kuma ya wa ɗa ba wati ba ce ɗana ne ɗan ƙarami kada abin nan. Don haka wato Allah ya karɓi rabawa da kansa, domin wurin rauni ne a nan. Ya raba da kansa yake ubanninku da ƴaƴanku la ta daruna ayyuhum aqrabu lakum, ba ku san wanda yake kusa amfani gare ku ba. Don haka wato kada ki zanga son ga uba, girmama ku ga uba ya sa ka ƙwace dukiya ka ba shi ka bar ƴaƴa, ko tausayin ka ga ƴaƴa ya sa ka ƙwace dukiya daga ƴaƴan daga ubanni ka ba shi ka ba su. Kun fahimta ko? Da yawa mai zaton ɗansa ya fi amfani da shi, sai yutuhu al-miras, ba shi gado, fa yakunu al-abu an fa al-hali uba ya fi amfani dan shi ne zai yi kai masa addu'a, ko kuma aka ci. Wa innamal alimu bi dhalika huwa Allah, wanda ya san mai amfani da mai cutar Allah. Fa farada lakum al-miras, don haka wato ya ɗauki shi zai raba gado da kansa. Faridatan min Allah, wannan farilla ce daga wajen Ubangiji. Abinda farilla yankawa, wato shi ya yanka yake ga kowane abin da ake ba shi. Inna Allah kana aliman bi khalqi, Ubangiji ya zama maka ne ga halitta, hakiman ko mai hikima shi ma dabbara hulun ga abin da yake ya muku. Ai lam yazal mutasawwan bi zalika, wato ba ya zan can baya ba ne, har yanzu yana na haka. To ci gaba.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان وصية يوصون بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
To, walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matan ku sun ka bari, in lam yakul lahunna walad, in babu ƴaƴa gare su, in ba su bar ƴaƴa ba, in matar mutum ta mutu ba ta da ɗa, ko nashi ko na wani, in dai ba ta da nata ɗa, to za a kasa dukiyar ta kashi biyu, a ba ta kashi guda. Kun fahimta ko? Dan nan babu bambanci ko namiji ne ko mace. In ya zan akwai ɗa, to wannan ba zai samu rabi ba kamar yadda zai ce. Kunna walad, in ya zan suna da ɗafa, in wato mata tana da ɗa, falakum rubu, ku maza kuna da ɗaya bisa huɗu. Wato sai a kasa kashi huɗu, a ba ku kashi guda maimakon rabi, wato ya kun samu rabin rabi kenan. Min ma taraka, daga abin da su mata sun ka bari, min ba da wasiyatin yusi da aure, amma bayan wasiya wanda sun kai in sun yi wasiya aw dai ne ko kullu walad, in ya zan suna da ɗafa, in wato mata tana da ɗa, falakum rubu, ku maza kuna da ɗaya bisa huɗu. Wato sai a kasa kashi huɗu, a ba ku kashi guda maimakon rabi, wato ya kun samu rabin rabi kenan. Min ma taraka, daga abin da su mata sun ka bari, min ba da wasiyatin yusi da aure, amma bayan wasiya wanda sun kai in sun yi wasiya aw dai ne ko bashi wanda sun ka bari. Wannan ya nuna kenan mace tana iya saye da sayarwa, tana iya mu'amala har ta samu dukiya, har ta yi wasiya. Kun gane ko? Wani hida bil walad fi zalika walad lil an riskar da ɗan ɗa da ɗa bil ijma'i, duk malamai sun yarda da wannan. Wala hunna rubu mimma tarakatum, su mata aure wato suna da rubu'i, wato za a kasa dukiya kashi huɗu a ba su kashi guda, ko guda ce mata guda, ko biyu ce, ko uku ce, ko huɗu, ba su wuce rubu'in nan. Mimma tarakatum, ga abin da kun ka bari, in lam yakul lakum walad, in ba ku da ɗa, ɗa ko ɗiya. Kun gane ko? Wajen fasara Hausa ina tare yake don ya nuna namiji ne ko mace. Fa in kana lakum waladun, in ko suna da ɗa, in kuna da ɗa, min kunna da gare ku, aw min gairi hinna, matuƙar dai ɗanka ne, fala kunna sumun, suna da sumuni ne ma tarakatun, ga abin da kun ka bari, min ba da wasiyatin tusuna bi auren, bayan wasiya wanda kuke yi da ita, aure ne ko bashi. Kun gani akwai bambanci ga ɗa na namiji da ɗa na mace. Ɗa na mace ko da zan ta same shi tana hana mijinta gado da yawa, amma namiji in yana da ɗa na zina bai da gado, saboda haka bai isan ka komi, kuma babu shi. Eh, abu su bai da ɗa sai akuya. To, wa waladul ibni fi zalika kal walad ijma'an, sannan dan da ga sha maka cewa kamar ɗa yake ga malamai. Kana rajulun yurasu kalalatan, a wala kunna sunan ma taraktum, wato ku mata in ba ku da ɗa, sai a kasa takwas a ba su kashi guda, wato min ba da wasiyatin tusuna da bayan wasiya wanda kuke yi, aw dainin ko bashi, wato ɗan ɗa ya tsaya matsayin ɗa bil ijma'i. Wa in kana rajulun yurasu kalatan, in an ka samu wani mutum namiji ana gadon sa da kalala, kalala wanda yake ba ya da magadi uba ko magadi ɗa, wato babu asali babu reshe, shine kenan kalala, babu asali babu reshe, sai hannaye ɗaya gare shi, dangi abin nan. To nan Fa abin nan, wa in kan yura kalata aw imra'atun, ko mace ta mutu ba ta da asali mai gado, ba ta da jika mai, ba ta da reshe mai gado. Wala hu akhun aw ukhtun, alhali shi wanda ya mutu wanda bai da uba ko bai da dan ɗa, yana da ɗan uwa namiji ko ƴar uwa mace, amma wanda yake uwa ɗaya suka haɗa, uwa ɗaya suka haɗa, kamar yadda wata qira'a ta qira'atul Mas'ud da ake cewa wala hu akhun aw ukhtun min ummi fa li kulli wahidin minhum. Kun gane ko? Ko wannan sai yana da sudusi. Wato kenan shi dan abin nan, dan uwa yana da sudusi, ƴar uwa tana da sudusi, domin duk uwa ta haɗa su, ba bambanci na tsakanin namiji da mace. Ɗan uwanka na wajen uwa daidai suke da namijin su da macen su duk ɗaya, domin uwa ta haɗa su. In guda ne a ba shi ɗaya bisa shidda. Amma fa in kanu akthara min zalika, in sun zan fiye da ɗaya, wato ƴan uwa maza wani wajen uwa ko ƴan uwa mata ko turki duka, fa hum shuraka fi thuluth, sai sun tarewa ga sulusi, sai aka kasa dukiya kashi uku a ba su kashi guda su duka. Yastawi fihi zakarhum wa unsahum, namiji da mace duk daidai ake raba musu. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya wadda ake yin wasiya da ita, aw dainin ko bashi, wato ba a raba wannan, ba a hidda mai rabo a bashi rabonsa sai an hidda wasiya ko an hidda bashi. Gaira mudato, kuma ita wasiyar nan kada a yi mai cutarwa, kada a ɗauki dukiya duka a ba wani wanda ake so, kamar irin abin nan, kafirai, in za su yi wasiya ko jaki suna ba ko kare suna ba. Amma ga musulunci ba a wasiya da dukiya duka, amma kana iya yi ga abin da bai wuce sulusi ba. Kun fahimta ko? Ai gairu mudkhilin ad-darar al-warasat, ba mai shigar da cuta ga magada ba, da an yi sai da aka karmi na sulusi ne shi wasiya da abin da ya sulusi. Kan da farko a ga surar Bakara mun an ya gabata, amma wannan an shafe shi da wannan aya. Wai ana iya wasiya ga uwa ko uba? Eh, haka ne ga surar Bakara, wato inda an kace wasiyatin abin nan da yaya, amma yanzu an wannan aya ta soke waccan, sai nassin waccan. Suna da gado, duk wanda adda gado ba a ba shi wasiya. Amma idan mutum yana da uwa kafira ko yana da uba kafiri, ba su da gado, yana iya musu wasiya da abin da ya ga ya kamata, bai wuce sulusi ba. Kun gane?
Ƴaƴa fa waɗanda ba musulmi?
Waɗanda ba musulmi ba su ma yana iya musu wasiya, amma waɗanda musulmi zai iya musu wasiya. Ba ka iya keɓe ɗanka guda daga cikin ƴaƴa ka ce a ba shi kaza sannan a raba saura, bai yiwuwa. Mutane suna son su yi wa ɗan ubansu sadaka, suna iya daga cikin tasu dukiya, amma sai an raba kowa ya sami nashi. Gaira mudar, wato ba cikin ba wasiya mai sanya cuta ba. Ai gaira mudkhilin ad-darar al-warasatu, wasiya ba mai shigar da cuta ga magada ba. Bi an yusi da aka kada min sulusi ne shi wasiya da abin da ya fi sulusi. Wasiyatan min Allah, wato Allah na umarnin ku ku raba gado kamar yadda an kace, kuma yayi takrari wasiyatan min Allah, kamar kace na doki Zaidu duka, wato ba wai na yi mai wani abu wanda aka ba da duka ba, wasiyar dai ce, wato umarni ne sosai mai tsanani. Wallahu alim, kuma Allah masani ne ga abin da ya shirya muku, da khalqi, abin da ya shirya suka halittun su da ilimi yayi, ba da jahilci ba, min al-fara'id. Halimun kuma mai hankuri ne bi tasirin uqubat, amma kalau duk wanda ya saba bai raba kamar yadda yake ba, to kada ya ga an dakata ya tsammanin Allah ya yafe masa ba zai masa azaba ba, tana nan azaba ce, mai hankuri ne kawai. Wa khasatu sunna, sannan sunna ta keɓance taurisu man zikira minkum biman laysa fihi mani'un min qatlin, wato waɗannan da an kace suna gado, to abin nan sunna ta nuna akwai wasu waɗanda yake su ne ma waɗanda an ka ambata, amma saboda wata sifa ta shige su ba za su gado ba. Daga ciki wanda ya kashe wani dan ya gado, wato in ɗa ya kashe uba ko uba ya kashe ɗa, to babu gado tsakanin su in dai kashin da gangan ne. A wasu khilafu dini, haka nan in ya zan addini ya saba, ɗa musulmi uba ba musulmi ba ko akasi, to babu gado tsakanin su. Aure in haka nan bawa bai gado, ba a gadon sa, in ya mutu dukiyar sai mu ga abin nan ubangijin sai ya ɗauka. Kun fahimta ko? Akwai kuma abin nan ɗan zina bai gadon ubansa, amma yana gadon uwarsa. Abin mazkura fa qala ga ta ajibi nan take tilka hududullah.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله ندخله فيها وذلك الفوز العظيم.
To tilka hududullah, waɗannan hukunce hukunce da anka ambata tun daga al'amarin marayu har zuwa ga rabon gadon nan duka, wato shari'o'i ne na Allah, haddodi ne na Allah, allati hadda hali ibadi, wadda ya iyakance su ga bayinsa, li ya'malu da don su yi aiki da su, wala ya aka duwa kan su ƙetare. Wa man yuti Allah wa rasuluhu, duk wanda ya da'a ga Allah ya da'a ga manzo ga abin da ya hukunci yayi daidai, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ruwa na gudana ƙarƙashin su, khalidi ne ya suna waɗanda an kaddara madawwama ciki. Wa zalika al-fawz al-azim, wannan kuma shine babban rabo wanda mai girma. Wato kenan ka raba ma magada kamar yadda Allah ya ce daidai yake da sallah. Don kun ga wanda yi sallah ana cewa ya shiga aljanna, wanda ya raba gado ma kamar yadda an kace shiga aljanna, kun ga duk abu guda ne. Wanda bai raba gado ba kuma kamar yadda an kace shi ma ga shi na wa man yati Allah.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
To wa man yasi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah ya saba manzon Allah bai rabon gado bai yadda Allah ya ce ba, wai ta'adda huɗu da ya ƙetare haddodin Allah, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi cikin wata wuta, khalidan fiha, yana mai dawwama ciki. Kun ga kusan duk ɗan wuta sai a ce suna da masu dawwama, amma nan shi ɗaya zai dawwama, wato zai gani wani balle ɗaya masa cewa azaba ta yi tsanani, har kenan rashin rabon gado ya yi sallah tsanani. Don ga waɗanda ba su sallah sai ake khalidina, amma wanda ya yi bai rabon gado da kyau shi khalidan ba a ce, wato azabar da yake ake yi masa bai ko ganin wani tare da shi balle ya sauƙi. Wala hu azabun muhin, kuma yana da azaba mai walakantarwa, ai du ihanta ma buce walakanci walakantarwa. Wa ruɗi fi jidda ma'ida fil ayatayn lafzu man, domin kenan mai shi mufradi don a nuna tsananin abin. To ku ci gaba.
هذه يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
To wa min ad-du'fi min du'fi al-azmi, wato abin nan an rauni da na niyya, wato raunin niyya, kafin ko mai raunin niyya ya kamata a kare shi. Wato fazani wa zaniya, mai zina namiji ko mai zina mace da ifani masu rauni ne min jihati azmihi ma wajen niyyar su. Wa muta'addiyani min jihati fi'lihi ma, kuma wajen aikin su ya kai ya zina ko ta yarda da zina, wato sun ƙetare haddi inda Allah ce su tsaya. Wa in aradtum an tuqsitu fi amrihim, in an amrihim, in kuna son ku yi adalci ga al'amarin su, fattabi'u ma yati, ku bi abin da aka yi. Wallati ya fi alfahishata min nisaikum, waɗanda ke zo ma alfasha daga cikin matanku sun kai zina, min nisaikum fa fashidu alaihinna arba'atan minkum, ku shaidar da maza huɗu shaidu daga cikin ku. Wato ne rijalikum, mace ba ta shaida ga abin nan ga zina sai namiji, sai namiji kuma namiji adili. Wato sai kuma ba ka iya cewa matar ka ta yi zina sai ka kawo shaidu huɗu maza sun tabbatar sun ga tana zina, kamar mace tandun kwalli cikin tandun kwalli. Kun gane ko? Fa in shahidu, in su waɗannan shaidu huɗu sun kai shaida, fa amsikuhunna fil buyut. Wato kun ga da farko Allah ya ce sai ku tsare su cikin gida, ka hana musu fita. Wamna uhunna, ku hana su min mukhalatin nas, haɗuwa da mutane, hatta ya tawafa hunna al-mautu, sai an aure su aure na har abada kenan. Aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma sai lokacin da Allah ya sanya musu hanyar da za a yi musu wani sabon hukunci, a lokacin nan ba kawo hukuncin jehewa ba, ai tariqan ila khuruj min hawa, to ba in Allah sai Allah ya kawo ta hanya ta fita daga wannan abin nan, wannan hukunci. Umiru bi zalika awwal islam, aw umarce su da yin wannan farkon musulunci. Thumma ja'ala lahunna sabila, sannan aka sa musu hanya bi ja'al al-bikri bi jalb al-bikri mi'atan. In namiji, in mace bata taba abin nan zina ba, bata taba aure ba, to sai a yi mata bulala 100.
Haka nan namiji shi ma in yayi zina, in bai taba yin aure ba, wato abin ko da dattijo ne, in dai bai taɓa yin aure ba, bulala 100. Ko da tijo ne bai taɓa yin aure ba, saurayi ne, wato abin nan. Wa rajulun musana, amma wanda ya taɓa yin aure to sai a yi a jehe har ya mutu, namiji ne ko mace. Wa fil hadisi, haka cikin hadisi, lamma bayyana al-hadd, lokacin da annabi ya bayyana hukuncin haddi, qala khudhu an wa kurki wannan hukunci da gare ni. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya sanya musu hanya. Al-sayyibu turja, wadda ta taɓa aure zawara za a jehe ta, wal bikru tujla, sannan budurwa ai mata bulala 100. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan.
اللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
To wanda zan ya ce yana hannun ku waɗan maza biyu da ke zo ma alfasha daga cikin ku, wato kenan sun kai liwati, kun fahimta ko kuma namiji yayi zina, ko abin nan yayi da nan mace ko da wani namiji an kama shi, wato yayi liwati kenan. To fa azuhu ma, ku cutar da su da saddi da zagi wa darbi da duka bin da takalma. Wannan shine farkon musulunci. Sannan bayan haka nan shi ma an kamar su aka muku wancan hukunci dai. Fa in ta ba wa aslaha, in sun ka tuba daga zinar sun ka kyautata ayyukan su, haridu anhuma, kawai da kai da gare su, wala tuzuhuma, kada ku cuce su. Wawi, akwai wawi tsakanin tsali da hababba. Inna Allaha kana tawwaba, Allah ya zama karɓar tuba ala man taba, ga wanda ya tuba, rahima, mai jin kai gare su. Don haka ya ce wa hadha mansukhun bil hadd, kuma shi ma an shafe shi da haddi. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Mace mai zina ko namiji mai zina, in ba su taɓa yin aure ba, ko wani za a yi mai bulala bulala 100. Wata batan jaldu alal bikri bi nassil kitabi, saboda haka yin bulala ya wajaba ga wanda a saurayi da nassin littafi. Wata bata rajmu ala sayyidi al muhsan, amma namiji ne ko mace, to wannan za a yi jehe shi, amma wannan ba da Qur'ani ba, da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qasama annahu rajama ma'izan, wa nan aya inganta annabi ya wa wani sahabi da yake cewa Ma'iz yayi zina, ya to yawa annabi yayi ikrari, annabi ya sa an ka jefe shi. Wa kana qar'u suna yayi ya taɓa yin aure. Kun ga aka ce na raji ya tabbata da aikin sunna. To ci gaba.
التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
To wala ma zakar anna man taba mimman irtakaba al-fahisha, lokacin da yake wanda ya tuba bayan yayi alfasha, yayi zina, amma ba gane shi da ya tuba, Allah zai karɓi tubar shi. Don haka kun ga kenan an hana mutum yayi zina ya to yake yayi, haram ne ya fada, sai ya tuba, Allah ya karɓi tubar shi. To abin fa inna Allah ya qabala minhu, Allah na karɓar maka tuba in ya tuba. Zakara fi ma ya fi shurur tabbata ita shar tuba din ba da baki kawai kace na tuba ba ya isa, sai da sharuɗa ga sunan. Wa qala, ya ce inna ma tawbatu Allah, abin da aka tuba kawai wajen Ubangiji wanda ake kula da ita, wanda Allah ke karɓa, lillazina ya'maluna su'a, ga waɗanda yake suna yin cuta bi jahalatin, da jahilci, su yi aiki wanda yake baya da kyawu da jahilci, kuma ko da da ganga sun kai zuwa to domin duk wanda ya saba ma Allah ya zan jahili, don idan sanan bai amfane shi ba. Kuma ya tubu min qaribin, sannan tuba nan da nan, qabla an yi gargiru, gabanin mutuwa ta zo gare su. Fa ulaika yatubu alaihim, to waɗannan Allah na karɓar tubar su, ai ya kabalu tawbata, yana karɓar tubar su, wato tuba da sharadin mutuwa ba ta zo ga mutum ba. Wa kana Allahu aliman, kuma Allah ya zama masani da khalqi, da halittunsa, hakiman, ko mai hikima ne shi sun yi ga aikin da yake. Wato kenan sharadin tuba na dama ga abin da ya gabata, mutum kuma ya bari ya niyyar ba zai koma ba.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني
Laysa tawbatu, ba tuba bace lillazina ma wannan ba da Qur'ani ba da babu wata tuba ga waɗanda suke aikata wa ayyuka na zunubi hatta idan hadara da mutu, har lokacin da mutuwa ta halarci ɗayan su, wa akhadha fi nasu yake ga wato ran suna fita, qala inni tubtu al'ana, ya ce to ni yanzu na tuba. Wato wannan tuba ba tuba bace. Fala yanfa'u da
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
To wala ta tawbatu, ba tuba bace lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda babu wata tuba ga waɗanda suke aikata wa ayyuka na zunubi hatta idan hadara da mutu, har lokacin da mutuwa ta halarci ɗayan su, wa akhadha fi nasu yake ga wato ran suna fita, qala inni tubtu al'ana, ya ce to ni yanzu na tuba. Wato wannan tuba ba tuba bace. Fala yanfa'u.